Mami Salma. Yau ina Salman take? Na yake sauko ke kaɗai. Ko dai ba ta daga bacci ba ne?
Wallahi tana ciki. Suna ba ta jin daɗi tun jiya zazzaɓi ya rufe ta. Wallahi har yanzu bai sauka ba.
Subhanallah. Amma me yasa baki sanar da ni da wuri ba?
Kai haƙuri dan Allah, na ɗauka zai sauka ne wallahi, shi yasa kaga ban faɗa maka ba, kuma har yanzu ya ƙi ya sauka.
Hello, doctor. Kana office ne? Wallahi Ummu Salama ce ba lafiya. To dan Allah kai hanzari ka zo. Kinga, bari in je in duba cikin nata.
To.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adam banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba tabbas.
Hello? Lafiya lau Madina, ina gajiya. Ya baby Salma? Me? Me yake faruwa? Ok, ga nan zuwa, ga nan zuwa. Kuma jikin nata da ɗan zafi kaɗan. Amma baby ya san bata da lafiya?
Ai yanzu jikin nata ma da sauƙi kam akan ɗazu. Da ke likita ya zo ya duba ta ya bata magani.
Thank God. Sannu. Allah ya baki lafiya, kin ji? Sorry. Na ma zo miki da chocolate, kin ji ko? Ki ji sauƙi, kar ki ƙara yin ciwo, kin ji baby? I don't want to lose you. Ba komai. Sorry. Madina, na ce ko idan babu damuwa because na ga kamar aiki yayi miki yawa, zan so in zauna in taya ki kula da Salma, if that's possible.
Babu komai, ni ma ai zan so hakan. Ai rage min aiki kika yi.
Na gode.
Sannu baby, kin ji? Sannu. Me ke miki ciwo yanzu? Babu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mama.
Eh,
Na gajiya mama.
ba gajiya Tukur. Ai daman hakan ya yi kyau. Allah isa an buɗe a sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin mama. Amin amin.
Daman tuntuni abin da nake faɗa maka kenan. Da yawon gari-gari da kake neman kuɗi. Amma baka saurare ni ba. Yanzu ba gashi ba.
Insha Allahu mama.
Allah ya sanya alheri.
Amin amin.
Eh, to, ni tun dama na ce bari in zo in maka Allah ya sanya alheri. Ni zan koma gida.
Ina zuwa mama.
Tabarkalla.
Ina zuwa.
To.
Ina zuwa.
Allah ya sanya alheri.
Amin amin mama.
Iko sai Allah.
Allah. To ai. Ina zuwa dai mama.
To Tukur.
Mama. Ka ake san rayuwar nan mama komi. Da na ce mama ke ma ga wannan ki dan taɓa.
To, Tukur.
Cingam ne.
Kar in cinye maka jari.
A'a mama. Biki ga na yi safa da maro ba.
Eh.
Ai sai da na gama lissafi tsaf sannan na baki.
Ƙwarai.
Biki ga na mu da taliya wayar da sabulu.
Eh gaskiya ai na manta da sarkin tsumulmula nake tare. Sarkin danko. Eh to shikenan.
Mama.
Ina godiya.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin mama.
Yawwa a tashi lafiya.
Yawwa.
Ah, saka da alheri.
Ah, mama lafiya na ga kin shigo kina ta faman fara'a?
Wallahi wurin Tukur na je masa Allah ya sanya alheri. Kin san ya buɗe tireda.
Tireda kuma? Yanzu mama duk neman kuɗin da Tukur ya daɗe yana yi sai yanzu zai buɗe tireda?
To tun da ke kike azurtawa sai ki azurta shi yar gidan ƙaruna.
Ni dai ba wannan ba. Don Allah mama ki taimaka min da 500 mana.
Ban da shi.
To Tukur yana siyar da kati ne a tiredan?
Da wani kuɗin za ki siya?
Bashi zan je in karɓa mana.
Kin ga ki kiyaye ma kanki saboda Tukur baya wasa. Kin san kuma baya ba da bashi.
Mama dai aikin san Tukur ba baƙona ba ne ko? Bari mu je yanzu mu sanya albarka.
Zainabu Abu. Abu wallahi mai tagwayen suna.
Ni ba wannan ba, zuwa ne ka bani kati. Amma kuma ba da kuɗi ba, sai ka haɗa da wancan lissafin.
Na nawa zan baki yanzu?
Na 1,000 za ka bani.
Sai da ina bin kuɗi da yawa fa. Nawa ma nake binki?
3,000 ce. Idan ka haɗa da wancan lissafin ya zama 4,000 kenan.
Aba Abu. Katin dubu ai yawa.
A'a, to ina ruwanka? Kai dai kawai ba za a biya ka kuɗinka ba?
Eh, to ai Zainabu Abu katin ne na ga har na 1,000.
Ko kai fa? Amma tun ɗazu ka tsaya sai wani titsiye ni kake yi.
To ai Abu in ma baki ba ne ai duk garin nan ba wanda zan ba bashi. Allah. Kawai dan dai ke ne wa.
Anti Zainab. Ya Tukur ina wuni?
Lafiya kalau Jamila.
An wuni lafiya.
Lafiya lau ya yaron nan.
Wallahi yana makaranta ya kasuwa.
Wallahi kasuwa gashi nan muna dan bubbugawa.
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin amin.
Anti Zainab, ai tiredar tasa babu laifi. Na ɗauka 'yar ƙarama ce kamar yadda mama ta faɗa.
Gaskiya ba laifi.
Amma Anti Zainab na ga alama kamar yana son ki ko?
Yadda na ga alamu, na ga kamar yana son ki. Kin ga da a ce za ku daidaita, da abin ya yi wa mama daɗi sosai.
Kin san Allah ki fita ido na in rufe? Kin san daman ban daina jin haushinki akan abin da kika mun ba? Shine zaki bijiro da wani fitinan yanzu kuma? To ai ni a tunanina ko Mubarak arzikin shi bai isa ba, balantana ma wani Tukur wanda a sati ɗaya zan iya cinye tiredan nashi.
Kai anti, dan Allah.
Ni dai na gaya miki, kar ki ƙara mun irin wannan magana. Idan kuma ba haka ba, wallahi za mu raba hanya.
Haba dai.
Wallahi ba ta son ta ci. Ko ɗazu na yi na yi ta ƙi ci.
Ga na yanzu tana ci, alamar sauƙi kenan ba?
Na ji jikin ya yi sanyi sosai. Baby, kin ji sauƙi ko? Masha Allah. Ban da ke miki ciwo? Ban da ke miki ciwo? Babu? Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Sannu da zuwa, Habibi.
Baby, sannu da zuwa.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba.
Bye bye. Bye bye. Bye. Assalamu alaikum salam.
Habibi?
Ai na tunanin yau ba za ki saurare ni ba, saboda ga ƙawarki Nadiya ta zo.
Ka yi haƙuri don Allah, Habibi. Wallahi ba na so in bar ta ita kaɗai ne, kar ta ga kamar akwai wani abu.
Ok, ita bai kamata ki bar ta ke ita kaɗai ba, amma kuma kin bar mijinki shi kaɗai ko?
To yanzu dai na ce ka yi haƙuri. Daman Nadiya ta tafi gida, shine na zo in sanar da kai.
To idan Nadiya ta tafi, ni mai amfanin in sani?
Kaga dare yayi, kuma tana jin tsoron tafiya ita kaɗai, shine ta ce yanzu in sanar da kai, don Allah ko za ka taimaka mata ka ɗan kai ta.
Madina, anya kina sona kuwa?
Kin dawo? Ina maman naki? Tana falo? To, ki koma gurin ta, kin ji? Ku yi fira. Kin ji zo? Na za ki je? To, tafi gurin momi, kin ji? Ku yi fira. Kin ji? Yanzu yanzu zan fito, yanzu yanzu nan. Kin ji? Bye bye. Kin bye bye. Bye bye. Bye bye, sai na fito. Habibi, me ka gani?
Madina, ni fa yanzu abin naki ya daina bani mamaki. Tsoro yake bani. Ke ko kishin kanki ba kya yi? Ke fa kika takura kika dage akan sai na gaya wa Nadiya Salama ba ta da lafiya. Bayan kuma na gaya miki there is no need a gaya mata saboda ciwon ba wani babba ne ba. Amma kika kafe, kika dage akan sai an gaya mata. Yanzu gashi nan ta zo ta wuni akan ƙaramin issue.
Kuma yanzu kina cewa in tashi in je in kai ta gida? Madina, na fara tantama san da kike min. Saboda ko da ba kya kishi na, ya kamata ki dinga kishin kanki.
Ka yi haƙuri Habibi. Ina duba abin da ya dace ne, ba wai abin da yake son raina ba. Idan abin da yake cikin raina ne, Habibi, ai babu mutum da ta raɓe ka. In ba ni kaɗai ba a duk duniyan nan.
Idan haka ne, me yasa kike ta ƙoƙarin cusa min Nadiya?
Da kai da Nadiya kuna da wata alaƙa wanda babu wanda ya isa iya yanke ta. Ina matuƙar jin tausayin Nadiya domin ina fahimci abin da ke damunta a cikin ranta. Habibi, please, dan Allah, kai ma ka tausaya mata. Ba dan halinta ba, dan Allah.
Yawwa, saura ina. Ki gaya min sunanta ba fa.
Hanifa.
Hanifa? Ye. Ta ƙasa za a fara.
Haka.
Yawwa.
Alaikum. A'a. Ana ta wasa kenan.
Rigar nan ya ƙi cin ruwa. Me yasa ba ta ji? To gyara mata bakinta. Sa mata hularta. Za ta ji sanyi fa Hanifa.
Oh, ta faɗa miki sunan bebin kenan.
Sunanta ba Hanifa ko? Yawwa, saura nan gefen. Sorry. Yawwa. Hanifa, ki ce wa maminki thank you. An sa miki riga. Ba ta yin magana ne? Mm?
Eh.
Sa ta yi magana, ina so in ji muryarta.
Yawa. Yawa.
Ta iya ba?
Ba ke maganan kurame ba? A koya.
Hanifan kurma ce ashe. Ah!
Baby, ku za ku tafi da Ummu Salma. Kaga ka samu ƴar rakiya. Kuma za ku fi jin daɗin tafiyan ko?
Madina, na gode sosai, Allah ya barki da baby. Oye. Muje muje muje.
Amin. Je ku dawo, kin ji? Ku siyo min ice cream, kin ji Salma?
Za ki sai mata ice cream ba?
Salma! Za ku siya mu? Bye bye. Sai kun dawo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam. Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne yaya.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi. Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janun, Farmasir Gobir, saman Bene.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da ke zuwa muku kai tsaye daga katafar cibiya na harhaɗa magungunan musulunci Darushafa AA Fulani Ganiya Koriji. Allah cikin ikonsa an jima ba a ji ɗuriyar wannan cibiyar. Mun je ƙasashen waje domin ƙaro ilimi akan wannan harkar tamu ta ba da maganin gargajiya. Yanzu kuma Allah ya dawo da mu cikin ƙasarmu ta Najeriya. Kamar yadda kuka sani dai, muna cikin garin Gombe, nan Barunde area, wanda daidai kasuwar Barunde nan saman bene za a tarar da wannan cibiyar ta Darushafa AA Fulani. Sannan kuma muna nan cikin garin birnin Kebbi, nan Badariya, gaba da gidan Bello Custom. In ka zo nan kafin ka je na Daniya, insha Allah in ka shiga ta hannun dama, ta hannun hagu za ka tarar da wannan cibiyar ta Darushafa. Sannan muna cikin garin Minna, muna kuma cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon, muna Marwa Garwa Ngaoundéré. Sannan mun buɗe ofis ɗinmu cikin garin Kusuri, mun kuma buɗe sabon ofis ɗinmu cikin garin Birtuwa, duk dai a cikin ƙasar Cameroon. Sannan kuma muna yi wa al'ummar Najeriya kuma al'ummar duniya da cewa duk inda kake a faɗin duniyar nan za mu tura maka saƙon magani ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu magani zai ise ka. Kuma kowane irin matsala, ina masu fama da ɓangaren ido, wanda ido in ba a gani jijiyar in dai bata mutu ba, insha Allahu ko da an kai shekara nawa za mu ɗora mutum akan magani da yardan Allah kuma za a cimma nasara. Ina masu fama da ɓangaren farfaɗiya, masu fama da ɓangaren rashin aure ko kuma rashin haihuwa ko kuma ɓangaren kasuwanci baya tafiya kan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren aikata istimina'i, masu fama da ɓangaren ƙanƙancewa mazaƙuta, ƙarancin maniyyi wanda ke kawo matsalan haihuwa, insha Allah muna ɗora su akan magani kuma za a cimma nasara. Musamman dai matsalan ido, in dai idonka bai jijiyar idon ka je asibiti ba su ce ma jijiyar ta lalace ba, insha Allah za mu ɗora ka akan magani kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci za ka cimma nasara. Ummatore birniwol duniya, mi homni on, mi sani on, mi waɗani on hayru. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde fuu, non ngondi be Docteur Isa Abubakar AA Fulani. Ɗum goɗɗo Najeriya, o ɗon mari leɗɗeeji gargajiya, leɗɗeeji feere-feere. Min ɗon wanca haa ngal côté Cameroon, côté Tchad, côté Gabon. Ummatore birniwol Sénégal min sani on, birniwol Mali min sani on, birniwol Niger min sani on, birniwol Côte d'Ivoire. Kala nanooɓe ɗemngal Fulfulde haa duniya ɗo fuu, mi waɗani on hayru, mi sani on, mi yelani on bo. To on ɗon mari ɓilla, on ɗon mari saɗirmaaji mooɗon, foti on ɗaɓɓita min to Allah munyi. On ɗon nara limorooji amin ɗon sala, foti on ƴewna min be bawɗe Allah to Allah munyi en naftotiray. ‘Yan uwa, kar ku ce kun yi, kun yi, kun gaji, ba a gajiya da neman taimako.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer Ciwon koda tare da ciwon hanta, wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja, kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Yawwa, to ai ni ma na ji daɗin hakan. Saboda dama ni ma akwai magana da nake so mu yi da kai a nitse.
To, wace magana kenan?
Eh.
Allah ya sa da lafiya dan na san hali.
Lafiya lau Idi. Dama na zauna ne na tunani. Na ce bari in maka magana. Me zai hana ka tsaya ka yi tunani ka ga wace sana'a ya kamata ka fara yi. In ya so sai ka mun magana, sai in baka jari. Domin ni ba na so ka ƙara komawa wannan garin da ka baro.
Kai, haba Ɗanladi. Bayan da irin wannan ɗawainiyar da kai da ni, ba na gari kai ɗawainiya da iyalina. Na dawo na rashin lafiya kai ɗawainiya da ni asibiti. Ga gida sannan na dawo kai ta ɗawainiya da ni. Ɗanladi kuma ka zo da wannan magana yanzu. Ai sai abin iyawa, kar ka sa in fara jin kunya gaskiya. Gaskiya Ɗanladi.
Haba Idi, kar fa ka manta. Duk dukiyar nan da Allah ya bani da tarin arzikin da nake da shi, kai ne sila. Idan ka manta bari na tuna maka Idi. Mai gidana na kasuwa, kai ne ka fara haɗa ni da shi, ka ɗauke ni ka kai ni gurinsa a lokacin da bani da komai. Lokacin da na gama makaranta Idi, ₦100 tawa ba na iya riƙewa. Sai da ka kai ni gurin wannan mutumin da ya bani amanar dukiyarsa Idi. A haka har na girma, ni ma na mallaki dukiyata na sami yara ƙarƙashina. Ko ka manta ne lokacin da na gama makaranta Idi, ₦100 tawa ba na iya riƙewa. Amma silar kai ni kasuwan nan da kai, cibiyan da Allah ya bani tarin dukiya. To ni a ganina Idi, duk abin da na yi maka a cikin wannan dukiyar tawa, ni ban faɗi ba.
To Ɗanladi na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara maka buɗe. Kuma Allah ya ƙara yalwata arzikinka. Na gode sosai.
Amin. Yanzu abin da za a yi Idi, ka zauna ka yi tunani, ko kuma ka samu Sadiya ku yi shawara, ka ga wata sana'a ce ta dace wacce za ka yi. In ya so sai ka gaya min, sai in baka jari.
To Ɗanladi na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ai da Ɗanladi da Idi duk abu ɗaya ne.
Na gode. Allah sarki. Na gode Ɗanladi. Na gode Ɗanladi.
Amin amin.
Na gode. Na gode.
Nadiya, wai ina kika shiga ne jiya? Tun jiya dare har dare ya miki biki dawo ba, kuma gashi biki fita da mota ba.
Wallahi Salma ne ba ta da lafiya, tun safe na je gidan sai da daddare na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam, me ya same ta?
I think she's exposed to mosquitoes, shi yasa tana ta zazzaɓi amma da sauƙi.
Ayya, to Allah ya bata lafiya, Allah ya sauwaƙe.
Ina ta duba abinci ne, ina ta so in dai mata girki haka, amma na rasa me zan dafa.
To kin gani, shine babban kuskuren da iyayenki suka yi. Ba abin da ban gaya Baraka akan irin wannan halayyar. Amma da yake iyayenki ba sa jin magana kuma ba sa ɗaukar shawara ba a ba su. Yanzu ga irin ta nan.
Me amfanin wannan? Kana matsayin ya mace aure kamar ki a aure ki har ki haihu, amma baki san me zaki girka ba, baki san me zaki dafa ba. Wannan wani irin rayuwa ce? Ai wannan ba rayuwa ba ce. Ya mace, yo ya mace in bata iya girki ba me ranarta? Ai mutuncin ya mace da kwarewata ta nuna isa a ce ta iya girki, ta zama sarauniya a ɓangaren girki. Kin gani nan? Kakanki profesa bai taɓa yarda wata ya mace ta yi masa girki ya ci ba. Ni ɗin nan ni nake masa girki har yanzu da na tsufan nan. Ni zan shiga in girka masa abinci ya ci. In kin ga wasu 'yan aiki a nan gidan, amfaninsu shine shara, wanke-wanke, wanki, gyare-gyare da fulawa da meme. Amma abinci nake girka abina. Mu ci. Na ƙware a wajen wannan. To yanzu ake so a yi?
Ina san da za a yi ba.
To kin san me za a yi? Tashi zaki ki biyo ni kicin, kuma daga yau doka in kina nan duk abin da za a girka a gidan nan tare za mu shiga mu girka, ki ga yadda ake yi. Kin daina wannan shashancin. Ki taso.
Bacci kike na tashe ki ko?
Wallahi ba komai.
Ina ita Salma? Ko ita ma baccin take yi? Kin ga abinci ne na daho mata.
Salma ta fita da abban ta ɗazu.
Yanzu har ta ji sauƙin da za su fita?
Dama ai normal fever ne, amma ta sha magani ta ware ai.
To shikenan.
Ki ɗaga wayanki mana, bari in kawo miki ruwa.
Okay. Hello, Mom.
Nadia, mai yasa baki biyo Junior kin dawo ba? Alhalin ba haka akai da ke ba.
Mommy, ni fa gaskiya so nake yi in tsaya in ɗan ƙara lokaci saboda in shaƙu da 'yata.
Amma kin san aurenki da Junior ya matso ko? Kuma akwai abubuwan da ya kamata a ce kun zauna tare kun shirya kafin time ɗin ya zo ko?
Mom, ni fa gaskiya a bar wannan maganar na auren Junior. Don na gaya miki ni ba zan auri Junior ba yanzu.
What? Nadia, anya a cikin hankalinki kike kuwa? Do you know what you are saying?
Mommy, ni fa gaskiya na fahimci cewa tsakanina da Junior ba wai soyayya ba ce ta aure.
Wait, Nadia, shin wai wace iriyar matacciyar zuciya ce da ke? Wato dai abin da Junior ya faɗa min gaskiya kenan. Har yanzu hankalinki yana kan Aliyu, kuma sai faman sintiri kike a gidansa.
Ni dai gaskiya Mom, na riga da na gama gaya miki. Ni ba zan auri Junior ba yanzu, kuma ni na san Daddy na ba zai yi min auren dole ba.
Idan shi ba zai miki auren dole ba, ni kuma wallahi wallahi ba zan taɓa bari ki koma gidan Aliyu ba. Shashashar banza, shashashar wofi wacce bata san ciwon kanta ba.
To, shikenan Madina, ni zan tafi.
A'a. Haba, za ki tafiya a haka? Na garin ki a ɓace ki yi haƙuri don Allah ki zauna kawai, idan suka dawo kin ga sai ki tafi, kin ga ma za ki iya ganin Ummu Salama kafin lokacin.
Shikenan.
To.
Thank you.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke badawa a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane.
Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauki insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Tabbas cutar olsa wato gyamban ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba ma'ana istimna'i, Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Ba da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Ba da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi, za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye da katafar cibiya na fuka magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Muna nan Barunde area wanda daidai kasuwar Barunde nan saman Beni za a tarar da Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Gidan warkar da cututtuka kowane iri da yardan Ubangiji. Dukkan wata jinya, dukkan wata larura, duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura maka sako ko a ina kake, ko ba Najeriya ba, muna da wakilai kuma a ƙasar Cameroon. Dukkan wata matsala, dukkan wata jinya ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Na masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, na masu fama da farfadiya kasuwa ko kuma bayan gida ko kuma cikin gidan biki, cututtuka da dama lokaci ba zai ba mu daman fayyace su muku cututtukan ba. Idan kuna da matsala, kuna da larura dai ku yi yaƙini ku yarda da cewa ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wataala. Na masu ɓangaren fama da ɓangaren hawan jini, na masu fama da ɓangaren diabetic, masu fama da ɓangaren HIV, masu fama da ɓangaren ulcer, sikila, sammu, ciwon daji, basir, ɓangaren ƙarfin maza, ɓangaren al'ada, cututtuka da dama. Ina masu fama da ɓangaren aure, zaga mace namiji zai zo yana neman ta, in ya tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba, sai can sai gaba ya ƙara dawowa. Duka ana taimakawa da yardan Ubangiji. Cututtuka da dama yan uwa, idan kuna da matsala ku tuntuɓi lambobin wayan mu. Mutanen garin Kamaru muna nan Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Najeriya muna nan Gombe, Birnin Kebbi, Mina, Jigawa. Kuma duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura muku saƙon magani, ɓangaren Chadi, ɓangaren Gabon, insha Allah muna iya tura muku saƙon magani da yardan Ubangiji. Duk inda kuke, kar ku je da kunye kunye kun gaji, ba a gajiya da taimako, kuma ku sa ranku ba mai yayi cutan sai Allah subhanahu wataala. Magungunan mu ba su da illa, ba su da matsala, don an bincika an kuma an tabbatar da cewa wannan maganin yana yi kowane irin matsala ne. Kar kai shakka, ka sa ranka ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Ina masu fama da ɓangaren ido, ko da idon baya gani, in dai jijiyar idon bai mutu ba, kun tabbatar kun je asibiti jijiyar idon ba su ce muku ya mutu, to insha Allah za a ɗaura ku akan magani cikin ƙanƙanin lokaci kuma za a samu nasara da yardan Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amarya kin sha kamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki.
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa.
Allah ya isa mu.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Ɗan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Dalla malam. Ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon. Maƙaryacin likita kawai.
Musa yana ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri Yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana.
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Abi ka duk rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa ka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musa yana ga labarin duniya bai karewa.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na mace ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa mutum aljan, babu wata halitta da za a kira mai farar kafa ba da
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha a hankali, saboda kaka kware ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!